Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Darasi a Hikimance. Shirin da tashar mu ta Asra 24 TV take gabatar muku. Mu kasance tare domin amfanuwa da darussan da ke cikin wannan labarin. Labarin wani matashi da yake jan adaidaita sahu, wato keke napep. Soyayya, juriya da darasin rayuwa. Akwai wani matashi da rayuwarsa bata da sauƙi. Ba shi da dukiya, ba shi da gata, kuma rayuwarsa ta dogara da aikin jan napep, wato a daidaita sahu, da yake yi tun yana shekara 14. A kowace rana yana fita neman abincin halal, yana jure wahala da zafin rana. Amma zuciyarsa cike take da fata, fatan wata rana rayuwa za ta sauya masa. A cikin wannan tafiyar rayuwa, Allah ya haɗa shi da wata budurwa mai kyau, 'yar gidan masu hali. Zuciyarsa ta kamu da sonta, so mai zurfi, so na gaskiya, amma akwai matsala. Iyayen yarinyar ba sa ganin dacewar auren a ganinsu. Shi ba daidai yake da 'yarsu ba saboda talaucinsa. Sun ƙi amincewa, sun yi ta hanawa, sun dage, amma soyayya ta gaskiya ba ta mutuwa da sauƙi. Duk da matsin lamba, matashin da yarinyar suka ci gaba da jajircewa, suna nuna cewa soyayya ba kuɗi ba ce, amma fahimta, mutunci da niyya mai kyau. Daga ƙarshe iyayen yarinyar suka gaji da rikici, suka ce su bari su gwada shi, amma da sharaɗi su kula da halinsa. Aka ɗaura aure. Rayuwa bata tsaya a nan ba, domin da farko komai yana da wahala, amma matashin bai yi ƙasa a gwiwa ba. Ya ci gaba da sana'arsa ta jan napep, yana aiki da gaskiya da jajircewa. Da lokaci ya yi, Allah ya fara buɗa masa ƙofofin arziki daga sana'ar adaidaita. Ya fara tara kuɗi. Ya sayi filaye guda biyu, ya gina gida na alfarma ga iyalinsa. Allah ya albarkace shi da 'ya'ya huɗu. Yau kuma har yanzu yana ci gaba da aikinsa cikin mutunci da ƙasƙantar da kai. Darasi. Darasin da ke cikin wannan labarin shine, idan yarinya ta kawo wanda take so, kada a rufe ƙofa kai tsaye. Iyaye su yi bincike, su duba halinsa, su yi addu'a. Idan mutum nagari ne, kada a hana soyayya ta gaskiya saboda talauci. Domin talauci ba laifi ba ne, amma rashin hali shine matsala. Sau da yawa wanda ake rainawa yau shine zai zama ginshiƙin rayuwa a gobe. Rayuwa tana da darussa masu yawa. Ba duk wanda ba shi da komai a yau ne ba zai iya zama komai gobe. Ku rinƙa yin adalci, ku saurari zuciya mai gaskiya, ku kuma dogara da Allah a duk hukunci. Wannan shine darasin rayuwa cikin hikima. Da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na Darasi a Hikimance. Muna fatan ku samu darasi mai amfani a cikin wannan labari wanda zai taimaka mana wajen inganta rayuwarmu da fahimtar juna a cikin al'umma. Ku kasance tare da ni a wani satin domin samun wani labarin da zai zame mana darasi a rayuwa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Fatima Zulkifli Inuwa.
Asra, Asra.